Fa man fetur ya yi hawan ƙawara a Najeriya, a wani garuruwan ma ana da shi 1,200. Ta yaya akan hakan ya faru da Dangote fara tace man fetur ɗin shi a Najeriya? Wannan lamari ya ba mutane da yawa mamaki, wasu ko bai ba su mamaki ba. Domin idan ba ku manta ba, a cikin kwanaki 3 da suka gabata, CBN, Central Bank of Nigeria, ya gargaɗi 'yan Najeriya da cewa fa nan gaba za a shiga matsanancin rayuwa sosai. Kafin ma mu shiga cikin bayani, idan ba ku manta ba, Dangote ya tabbatar da cewa shi dai fa man fetur zai zama available a Najeriya nan da awa 48. Kuma kamfanin Dangote suka ƙara cewa fa international oil companies sun matsa da cewa fa ba su siyan musu da ɗanyen man fetur ba sai ta foreign agent, wato international agent. Kuma farashin da ake siyan musu da wannan man fetur ɗin fa ya haura farashin NUPRC. NUPRC sune Nigerian Upstream Petroleum Regulatory Commission. Mu koma bayanin CBN da suka cewa fa suna gargaɗin 'yan Najeriya cewa ko farashin abubuwa za su yi tsada, ko in ce matsin rayuwa. Kai tsaye, kamar da gidan jaridar Punch suka ce fa, CBN sun ce nan da wata 6 fa 'yan Najeriya su dinga ciyo bashi domin su biya kuɗin kayan masarufin yau da kullum na gida, saboda tsabar tsada da kayayyakin Najeriya su yi. Kuma tsadar rayuwa ci gaba da hawa har zuwa watan January na 2025. Suka ƙara cewa 'yan Najeriya da yawa fa su fara cin kuɗin da suka ajiye, ko in ce cin ajiyar banki, a fasa banki a kwashi kuɗin domin a biya buƙatun rayuwa na yau da gobe da kullum saboda tsadar rayuwa. Sun yi amfani da gidaje sama da 1,600, sannan sana'o'i sama da 1,600 kafin su kawo muku wannan abin da suke tsammani. Wannan shi ake cewa uwa kuturwa kaka mayya. Kada in ci gaba da karanto muku wannan labarin takaicin, duk mai son ya je karanta, je karanta shi in details kamar da kuke gani. A ƙarshe sai dai in ce ya Allah, ya Allah, kawo mana sauƙin rayuwa da kwanciyar hankali a ƙasar mu Najeriya. Sannan duk wanda yake da sa hannu a matsewa 'yan Najeriya rayuwa, ya Allah ka mana maganin shi. Ba ma iyaka Najeriya ba, duk Afirka baki ɗaya. Ku ce mana amin, Allah ya samu dace.